Maliku Saifi, gimbiya, kai na fi so zaki. Za ka yi rinjaye ka dawo da kambu hannunka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa shafin Maliku Saifi Crypto. A yau zan yi bayani akan wani shahararren application wanda sabon application ne gaskiya, exchange ne mai zaman kanta, wanda kuma suna da wani token nasu wanda da iyaka Ethereum ne, sun yi shi a Binance Smart Chain. Ita wannan exchange gaskiya sabuwa ce, sannan kuma in kai verification nata a take cikin minti ƙasa da minti 2 za su ma verify ɗin account naka. Kuma exchange za ka yi amfani da ita ka sayo USDT, ka je ka yi abin da za ka yi shi. Za su connect naka zuwa third party zuwa Monfy duk insha Allah a cikin bidiyon in kun biyo ni za ku ga yanda abin yake. Sannan kuma a exchange suna ba da token nasu wanda yake daidai da dala 2, wanda yake da daidai dala 2 da 2.4 dala za su baka wannan token nasu, ƙwaya huɗu ne, wani kowane ƙwaya 250 ne. So kaga shi ma wani riba ne, aƙalla ka samu 1,000 da wurin 300 kawai just kayan register, kuma za ka iya withdraw ɗin kayan ka ka sai da shi in ka ga dama a take ma. So insha Allah ku biyo ni daki daki ku ga yadda ake yin wannan register da wannan exchange. Yanzu abin da za a yi, ni link ɗina na ajiye shi ne a WhatsApp ɗina, gashi nan. Amma ku naku link ɗin zan ajiye muku shi a description. In kuma a WhatsApp ne sharing ma za ka kalle shi a ƙasa dai, gashi nan. In kuma a YouTube ne na sa, insha Allah ku same shi a ƙasan description ɗina. Sai ka shiga link ɗin, gashi nan link ɗin a nan zan shiga. To kai in baka yi register da application ɗin ba, ba zai kawo ka nan da ba, zai kai ka downloading application. Kai downloading application zai kawo ka nan. To dole ka sa referral code ɗin nan ka samu wannan wani token nasu wanda yake da dala 2 nan da cent 4 nan. To in ma baka ga code ɗin ba, shi ma code ɗin, referral code ɗin zan ajiye shi a ƙasan description ɗin. In ma a WhatsApp ne sharing ma za ka kalle shi a ƙasa. So in kuma ka kalle shi a nan ma already shi kenan, ba sai ka ɓata lokacin ka yi ba. Sai ka sa email naka, sai ka sa password naka. Country dama Nigeria ne, individual account ne, kar ka sa business account, sai ka bar shi a individual account naka. Sai ka yi register, sai ka accept ka register. Kana register za su turo ma message ta email naka. Za ka je ka yi confirming, kowa ya san wannan dama. To in ka yi confirming sai ka dawo ka yi sake login, shi ma su ƙara tura ma message ta email naka, sannan sai ka yi login. To mu da yake already mun yi register, kawai zan sa wani ina ne. Gashi nan duk ina already na yi saving nasu. Da wanda sign da email, tunda da email ne register. Gashi nan. To gashi login ɗin ma, duk login ɗin da za ka yi sai sun tura ma message ta OTP ta email naka. Dole na je email ina na kwafi OTP da suka tura mun. Gashi nan sun tura mun message ta email ina, bari in je in kwafo in je in sa. 39 56 67. Gashi nan 39 56 67. 39. Ban kwafo code ɗin daidai ba. 39 56 67. Yawwa, kun ga gashi na buɗe account ɗina. To kana gama sign up ka shiga nan za su nuno ma kamar da kuke gani. To sai ka tafi a nan wajen account ɗin nan, za ka kalla wani dashboard, za ka ga ba su baka wannan token ɗin dala 4 ba. Kun gani na ga sun bani 2.42 dala, gashi nan na wannan token nasu. Gashi nan token ɗin mu shiga, sai ka shiga nan. Nan kuma account naka za ka ga not verified za ka gani. To sai ka taɓa nan wajen KYC verification, sai ka shiga. To in ka shiga za su tambaye ka, kaga wannan na verification ne successful. To kai za su tambaye ka a email naka, wannan ka su tambaye ka sunanka da ƙasarka da waye waye. Za su tambaye ka kuma wane kalan ID card za ka sa, international passport ne ko driver license ko wane ne dai haka, kowa dai ya san da ake verification. Sannan ya ka ɗauki hoton ID card ɗin naka, sannan ka yi selfie, shi kenan verification nasu ba wani wahala. Suna ma verification cikin minti 2 a take za ka ga wannan kuɗin naka a account naka. Ga nan kamar da ku gani na gashi nan. In Bitcoin ina da 0.00040 117 cent.
Gashi nan. Yawwa, mun je dashboard ɗin nan. Bari nuna muku coins ɗin da aka bani. Gashi nan, sai shiga main, ya ka shiga main account naka. To gashi nan ni a nan. To a lokacin suka baka, ba a nan za ka kalle shi ba gaskiya, a reward ɗin nan za ka kalle shi. Gashi nan, bari mu shiga reward ɗin. Ka gan shi? A nan za ka kalli token naka, sai ka yi transfer na shi kamar da ake a Binance daga P2P wallet zuwa spot wallet. To shi ma haka, daga reward wallet zuwa main wallet naka. To kun ga su? Gashi GMC, ga yana 2.42, gashi nan sun bani shi guda huɗu kenan. GMC guda huɗu ya da 2.2. Gashi nan, bari mu je nuna muku shi a CoinGecko. Za ku gan shi a CoinGecko. Bari mu searching na shi. GMC za ka yi searching na shi, ka so kalle shi. Gaga Google Market Credit, gashi nan already iya CoinGecko. Kun gan shi? Kowane ƙwaya ɗaya darajarsa ₦249. Kowane ƙwaya ɗaya yana da 0.60 dala. Yanzu haka presently farashinsa. Gashi nan trading volume nashi naira miliyan 126 in naira yanda yake na in total supply nashi biliyan 5 ne. Available supply zero ne, ba su yi update nashi a nan ba. All time high nashi kaga 255. Yau ne ma yi all time high nashi ma, yau ya tashi sosai saboda wannan ana sai sosai. All time low nashi gashi. Sannan kasuwan da ake samun shi, akwai shi a Google Market, Google Market, akwai a Coinsbit, akwai a wannan sd.com, gashi nan Whitebit, Probit, P2B, Whitebit, P2B, P2B, gashi nan. Kun ga akwai exchanges da yawa. To gaskiya mutum ya samu yayi wani abu ya mallaka, kuma son samu an kai gaskiya kaka sai da wani token ka bar shi, tunda token ne exchange, wata ran zaka sha mamaki abin da zai zama. Inda bai da total supply duka biliyan 4 ne baki ɗaya total supply, available supply kuma ba san ma nawa ne. So gaskiya ya kamata mutum ya ƙoƙari ya mallaki wani abu, kuma daɗin daɗa da abun da kaga kamar na faɗa muku, za ka iya sayen crypto da shi. Gashi nan misali, gashi nan. Ina zuwa. Kayan I want to buy, me kake so ka saya? Sai ka ce misali USDT, misali ka so ka sayi USDT da shi. Da daga bank account za ka saya, da dala za ka saya. Gashi ka sa amount of dollar, misali na sa dala 100, za ka biya 5.5% na wannan abun ka saya. In ka yi direct za su kai ka Moonpay third party ne. To gaskiya da yake ba kan sayan dala nake bidiyo ba, kawai da na nuna maka ne cewa za ka iya sayan dala da shi ne ma. To za ka je ka yi connecting komai da komai dai a Moonpay wawa. Gashi nan wajen kamar da kuke gani. To gashi nan za ka rubuta sunanka da ka register jikin application da waye wa date of birth, ka kai continue, kowa dai ya san procedure. So insha Allah a bidiyon gaba na samu lokaci zan yi bidiyo akan da zaka sayi dalan kwakwa. In kuma ka iya ma dama already, za ka iya ci gaba ko ka je ka sayi kanka. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mana subscribe kuma ka mana like, sannan kuma ka yi sharing wasu 'yan uwa masu amfana. Na gode.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.